أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ورضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. A yau muna 21 ga watan 12, 2024, daidai da sha ashirin daidai ko 19 ga watan 6, 1446. Za mu tashi hadisin Ali bin Abi Talib ko radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: autiru ya ahlal qur'an, fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Ce wannan hadisin Ali bin Abi Talib ne ya rawaito shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: autiru ya ahlal qur'an, ya ku makaranta alqur'ani, ku yi wutiri, fa inna Allaha witrun yuhibbul witra, domin Allah wutiri ne, ɗaya ne kenan ko, yana son abin da aka fidda shi a wutiri. Wato suwaye ahlul qur'ani ne? Musulmai. Kaga a can da ai duk wani musulmi ahlul qur'ani ne ko makaranci ne. To yanzu ba, yanzu duk musulmi ne makaranci. Kaga to amma tunda da makarantan da wanda ba makarantan ba duk ya halatta su wutiri kenan ko? Sai a ce to ahlul qur'anin su ya kamata a ce sun fifita, sun zama masu jan zare wajen yin aikata wannan wutiri din ko? Bai kamata a ce a cikinsu akwai sako-sako ba. In su ba su ba, to waye zai yi? Rawahu al-khamsa wa sahabu Ibn Khuzaimah. Ibn Khuzaimah ya inganta shi. Wa ali Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: ij'alu akhir salatikum bil-layli witra. Ku sanya sallar ku ta ƙarshe da daddare ta zama wutar. Sallar ku ya kasance sallar ku ta ƙarshe a dare ita ce wutiri. Don haka wanne ka zaɓa? Wutiri a farkon dare ko wutiri a ƙarshen dare ko kuma wutiri a tsakiyar dare?
Wanne ne mafi albarka a ciki? Na ƙarshen dare ko? To in za ka iya yin wuturi ƙarshen dare, sai ka bar kai ta nafulfulinka ƙarshen dare sai ka yi wuturinka. In kuma kana so ka yi wuturi farkon dare, in ka zo ka tunda wani yanzu ya je ya yi bugun shinkafa, ko ka je ka yi girbin dawa ko ɗaurin hatsi ko kaza kaza, ka sha wahala. To in ka zo, in aka ce abin tuwo ya ka samu, ka ci tuwo, ka ci abincin dare, ka yi sallar isha in ta samu, to in baka yi shafa'i da wuturin nan ba, to wataƙila ba za ka iya motsawa cikin dare ka yi. To kaga ka yi farkon dare kana sallar isha ka yi wuturinka, ya fi a ce ka ƙi yin wuturin, ka je ka kwanta jiki ya tsami kuma ka kasa tashi. To kaga farkon daren ya. In kuma aikin naka ɗan sako-sako ne, sai ka yi tsakiyar dare, wanda kaga ya fi maka. Amma dai ƙarshen daren ya fi. To idan kai kuma farkon dare sai kaga cikin dare kuma sauro ya hana ka bacci ko yunwa ta hana ka bacci, sai ka tashi ka rasa me za ka yi, kuma ga ka riga ka yi wuturi. Shin za ka kawo ka yi sallah raka'a ɗaya shi kenan ka jona da wancan wuturin da kai ta zama shafa'i, sannan sai ka sake yin nafulfuli, sannan da ƙarshe ka yi wuturi? Haka za ka yi? Ko kawai za ka yi sallolinka ne raka'a biyu kana sallama, raka'a biyu kana sallama har ka gama?
Mutum ya gama wuturin yana da
Wanne za ka yi? Ba a yin wuturi biyu a dare ɗaya. Naka in kai wuturi ka riga ka yi, za ka iya yin nafila raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu kai ta yi. Kuna gane ko? Tunda ya zo a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka'a biyu, bayan ya yi shafa'i da wuturi ya raka'a biyu kuma a zaune. Wa an Talq ibn Ali radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: la witrani fi laylatin, ba a yi wuturi biyu a dare ɗaya. Rawahu Ahmad wa thalatha wa sahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi. Ba a yi wuturi biyu a dare ɗaya. Kaga ba za ka yi wuturi da farko ka tashi ka ce za ka yi wuturi ka jona shi da wancan, ya zama shafa'i kenan. Sannan ka ƙara yi raka'a biyu, raka'a biyu, sannan ka zo ka ce za ka yi wuturi. Kaga ka yi wajen wuturi uku a dare ɗaya, wanda bai halatta ba. Da haka ba a yi wuturi biyu a dare ɗaya, sai dai wuturi ɗaya. Amma ya halatta a yi nafila bayan wuturi. Da haka in kana tunanin ba za ka tashi ba, kai wuturin ka farkon dare, sai ka tashi kuma, to za ka yi nafilarka. Amma ba za ka sake yin wuturi ba. Wa an Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yutiru bi sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la. A raka'ar farko sai karanta sabbih isma rabbikal a'la. A raka'a ta biyu, wa qul ya ayyuhal kafiruna. A raka'a ta uku kuma qul huwallahu ahad. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa zada: wa la yusallimu illa fi akhirihim. Ba zai sallama ba sai a ƙarshe. In yi raka'a ɗaya sai ya ƙaro raka'a ɗaya, kaga raka'a biyu kenan, ba zai zauna ba. Sai ya ƙara raka'a ɗaya, sai ya raka'a uku, sannan zai zama tahiya, sannan ya sallama. An gane ku? A wannan riwayar kaga su, amma a fiqhun Malikiya abin da suka ce shine raka'a biyu shafa'i sai kai sallama, sai kai kuma raka'a ɗaya sai kai sallama. Ma'ana hi wutirin za ka yi raka'a biyu kuma kai mata sallama kafin kai wutiri. Wasu kuma suna ganin wannan hadisin Shi za a tafi a kansa na cewa za ka yi raka'a uku ne sannan ka sallama ƙarshe. Raka'a uku, sallama ɗaya. An gane ko? Shi kuma mu nan shafa'i da wuturi raka'a uku, sallama biyu ko? Wali Abi Dawud wa Tirmidhi nahu an Aisha. Abinda za a gane a wancan bayanin shi ne raka'a ɗaya za ka karanta Fatiha da Sabbih isma rabbikal a'la. Raka'a ta biyu za ka karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta uku za ka karanta Fatiha da Qul huwallahu. Shikenan. Wannan ita ce riwaya ta Ahmad da Abu Dawuda da Nasa'i, kuma hadisi ne ingantacce. Wa zada wala yusallim illa fi akhirihin, ba za ka yi sallama ba sai a ƙarshe. To amma hadisin da Ahmad da Abu Dawuda da Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito shine wa fihi kullu suratin fi raka'ati, kowace sura a raka'a, kowace sura raka'a ɗaya, Fatiha da sura raka'a ɗaya, Sabbih isma rabbikal a'la raka'ar farko, Qul ya ayyuhal kafirun raka'a ta biyu, Qul huwallahu raka'a ta uku. Wa fil akhira wa fil akhirati wa fil akhirati ko ba ka ba ne? Qul huwallahu ahad wal mu'awwizatayn. To a wannan ruwayar sai ya ce za a karanta qul huwallahu da Falaki da Nas. Kaga yi muka fi karanta ko? A raka'a ta farko a karanta Sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu a karanta Qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta uku a karanta Qul huwallahu ahad da kuma Falaki da Nas. Qul a'udhu kenan ko? Sai a karanta Falaki da Nas. Kun gane? To don haka wutiri, karatun wutirin kala uku ne. Na farko shine ka karanta Fatiha da sura a raka ɗaya, Fatiha da Sabbih isma rabbikal a'la. In ka tashi raka'a ta biyu ka karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun. Ba za ka yi zaman tahiya ba, sai ka miƙe sai ka karanta Fatiha da Qul huwallahu da Falaki da Nas, ko Qul huwallahu ita kaɗai. An gane ko? To wannan ya halatta, za ka iya karanta, ko kuma ka karanta sura ta farko Fatiha da sura, sura ta biyu Fatiha da sura, sai kai tahiya, sai kai sallama, sai ka tashi sai karanta sura ta farko, sura ta uku, ai Fatiha da Qul huwallahu ya kadai, ko Fatiha da Qul huwallahu da Falaki da Nas. Kun gane ko? To in yanzu aka ce mutum ya karanta Fatiha, da ya karanta Fatiha sai ya karanta duk surar da ya ga dama, ta yi? Sai bai da wutar ya yi? A maimakon ya karanta Sabbih isma rabbikal a'la ya karanta Amma ya tasa'aluna. Sai bai da wutar ya yi ko bai ba? Eh? Ya yi ko bai ba? Ya yi mana. Amma wannan ita ce koyi da bin umarnin Annabi ko sallallahu alaihi wasallam. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم اوتروا قبل ان تصبحوا. Ku yi wutiri tun kafin asuba ta yi. Ku yi wutiri tun kafin asuba.
Ta ƙwace. Rawahu Muslim. Wal Ibn Hibbana: man adraka as-subha wa lam yutir fala witra lahu. Wanda asuba ta riske shi bai wutiri ba, to ba shi da wutiri, ba shi da shi. Amma in uzurin na bacci ne ko larura, baka samu kai wutiri ba har alfijir yake to za ka yi wutirin ka. An gane ko? Tunda ai larura ce, ko zazzaɓi ne ya rufe ka, ko bacci ne ya ɗauke ka, baka farka ba sai da aka tada kabara, ko sai da ka ci kiran sallar ƙarshe, kaga za ka tashi kai wuturinka tunda larura ce. Haka ne ko? Amma dai mutum ya yi ƙoƙari ya wuturinsa kafin asuba ta yi. Kafin asuba ta keto ake so mutum ya wuturi. Idan ganganci ya sa kuma har asuba ta keto baka yi wuturin ba, to baka da yi. Amma idan uzuri ne ko larura, to kana da wuturin ka, za ka yi. Saboda wuturi sallah ce, kamar yadda idan sallah ta wuce ma za ka rama ta, to shi ma za ka iya rama shi. An gane ko? Amma akwai sallar da in ta wuce ma, nafilar da in ta wuce ma ba ka rama. Akwai nafilar da in ta wuce ma ba za ka rama. Kamar nafilar da kake kafin bayan sallar azahar kana nafila, da aka yi sallar azahar sai wani abin shagaltar da kai, baka samu kayi nafila ba, sai da kai la'asar sai ka tuno ai baka yi nafilar da kake yi bayan sallar azahar ba. Amma in kafin la'asar ne, za ka iya nafilar ka da kake yi kafin azahar, tunda la'asar ba ta yi ba. Amma in la'asar ta yi kai nafila, sai ka tuno bayan kayi la'asar, sai ka tuno ai baka yi nafilar nan da ake yi bayan sallar azahar, to ba za ka rama ta. An gane ko? Haka idan mutum ya, amma idan mutum ya manta bai yi wutiri ba, kuma sai da aka yi kiran sallar ƙarshe sai ka tuno ai baka yi wutiri ba, to za ka yi wutirin ka. In har ba ta da kabbara sallah ba, za ka iya yin wutirin ka, kai rakatul fajr, ka tafi masallaci. An gane ko? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man nama anis salat fal yusalliha idza zakaraha, la kafarata laha illa dhalik. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yau yake rama wutirin sa? Yanzu idan alfijir yake to mun shiga yanzu da daren nan kuma kace alfijir yake to mun shiga wunin Lahadi ko mu shiga ba?
Mun shiga.
Eh?
Ya keto.
Mun shiga wunin Lahadi.
Insha Allah.
To idan aka ce baka tashi ba sai bayan an yi sallar asuba, rana ta huɗu, baka shafa'i da wuturi ba. Shin shafa'i da wuturin za ka yi raka'a uku za ka yi sannan ka zo ka sallar asuba, ko ya za ka yi? Eh, raka'a nawa za ka yi? In kai raka'a uku, to fa ka yi wuturi da rana, kuma hi wuturin rana hi ne magariba. Kaga ka shigo da wani wuturi daban da rana, kuma ba a yi wuturi biyu da rana, kamar yadda ba a yi wuturi biyu da daddare, haka ba a yi wuturi biyu da rana. An gane ku? Ba a yi wuturi biyu da rana, haka ba a yi wuturi biyu da daddare. To kenan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, shi kullum raka'a 11 yake. Kullum da daddare na yi raka'a 11.
To idan ya manta bai wutirin ba, to da safe da hantsi sai yi raka'a 12 a maimakon 11. An gane ku? To ka kai ma da rana sai kai raka'a huɗu, in raka'a uku kake ka kai huɗu a maimakon wutirinka. Kun gane ku?
Na'am.
Ba za a yi wutiri biyu da rana ba, kamar yadda ba a yi wutiri biyu da daddare.
Haka.
Kun gane ku?
Na'am.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wutiri ya kubuce masa sai yi raka'a 12 a maimakon raka'a 11. Kuna gane ku? To ka ji fa waɗannan waɗanda suke cewa wai lada ya nemi su yawa. Gashi shi in akwai wanda lada ya war yawa, ai Annabi ne ko? To amma shi ba sai da azumi ba, kullum raka'a 11 yake. Kuma bai ce lada ya bar yawa ba. Ko ya faɗa? Bai faɗa ba. To kaga waɗannan mutanen masu halakar da mutane ne kenan ko? Su dinga zuga su ran lada ya musu yawa, sai kana aikin su ne. To don haka man Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya ce, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nama anil wutri aw nasiyahu, wanda ya bacci bai wutri ba ko ya manta, falyusalli idza asbaha aw dhakara. Isallaci wutri in gari ya waye ko ya tuna, sai sallaci raka'a 12 in kullum 11 yake, sai ya raka'a huɗu in kullum uku yake. Kun gane ku? Amma in aka ce ka tuna ne kafin a yi sallan asuba kaga, ko bayan an tahi an yi sallan asuba kaga rana bata huɗu ba, ko kuma kafin a yi sallan asuba ka tuna, sai ka yi raka'a ukun ka. Kun gane ku? Shi ma akhrajahu al-khamsa illa an-Nasa'i. Hadisi ne sahihi. Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito hadisi. Hadisi ne sahihi. Wanda ya manta bai wuturi ba, to ya sallace shi idan ya tuna shi. Haka man wanda ya bacci bai sallar farilla ba, to ya sallace ta in ya tuna ta, ba shi da kafara da ta wuce wannan. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف أن لا يقوم من آخر الليل, wanda yake tsoron ba zai iya tashi cikin dare ba, falyutir awwalahu, to ya wutiri farkon dare. Wa man tami'a an yaquma akhirahu, wanda yake sa ran zai iya tashi ƙarshen dare, falyutir akhiral layli, to ya tashi ya bar wutirin nasu zuwa ƙarshen dare. Fa inna salata akhiril layli, domin sallah ƙarshen dare, mashhudatu wa zalika afdal, a bar halarta ce kuma hakan yafi. An gane ko? Saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana sauka da daddare zuwa sama ta farko, yana cewa waye zai, yana neman mai neman gafara Allah ya gafarta masa. To ka lokacin da Allah yake cewa waye zai nemi gafara ta gafarta masa, kai kuma lokacin da ka tashi. To kaga wannan lokacin ya fi ko? Lokacin da akasarin mutane suna kwance suna bacci, kai kuma ka tashi kake nafila. Da haka wanda yake tsoron Allah ya koma min akhirin laili, ba zai iya tashi ƙarshen dare ba, falyutir awwalahu, ya wutiri farkon dare. Wa man tami'a, wanda yake kwaɗayin an ya koma akhirahu, zai tashi ƙarshen dare, falyutir akhiran laili, to ya wutirinsa ƙarshen dare.
Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Yanzu wanne aka fi yi? Farkon dare ko? Ana yin sallar isha kowa zai mutu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا طلع الفجر فقد ذهب وقت كل صلاة الليل والوتر. إذا الفجر yake to sallar duk wata sallah ta dare ta gama, har wutiri ma. Fa autiri qabla tulu'i fajr, ku yi wutiri kafin huɗu alfajr, ku yi wutiri kafin huɗu alfajr. Rawahu Tirmidhi, shi ma hadisi ne sahihi. In dai alfajir yake to sallar dare lokacin ta ya wuce gaba ɗaya, sallar dare lokacin ta ya wuce har wutiri. Da haka fa'autiru qabla tulu'i shams, ku yi wutiri kafin huduwar rana, kafin huduwar alfajir. Sallah ce ta samu karɓuwa wannan wutiri ɗin, akasarin mutane suna yin sa, amma ba ƙarshen dare ba, sai da farkon dare ko? To yau mun kammala wutiri. Saura walaha kuma. Ita ce salatul awwabi na ke. In ba tsananin rabo ba, zai wahala ka iya jurewa sallar walaha, saboda sallah ce da ba ka da abokin yi, ba wanda zai ɗauki buta bare ya tuna.
Ga ba kiran sallah.
Kuma lokacin ake tsaka da aiki. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى أربعا. النبي أنا يصلي ولا ركعة، ويزيد ما شاء الله، كما ينا قال gwargwadon abin da Allah ya so ya ƙara, ma'ana yakan yi raka'a takwas kamar yadda ya ba hadisin Ummu Hani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a takwas walaha. Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mun wasiya cewa na yi azumin kwana uku da kowane wata, ya ce da raka'a biyun walaha da kuma na yi wuturi kafin na yi bacci. Ya ce abin da Annabi ya mar wasiya kenan, ce azumi kwana uku kowane wata, azumin kwana uku a kowane wata shine ayyamul bidi kenan ko? Duk da mu a Malikiya ba mu da ayyamul bidi, babu shi. Ba Malikiya babu ayyamul bidi, babu kwanakin farin wata, sai dai kowace goma kai ɗaya, 10 kai ɗaya, 20 kai ɗaya, na 30 ɗin ma kai ɗaya, kowace goma kai ɗaya. Ba san abin da ya sa ko dai hadisin ne bai inganta ba a Malikiya, ko kuma suna ganin kiyayewa farin wata ɗin yana da sammatsi. Duk wanda yake azumtar ranakun farin wata ɗin nan 14, 13, 14, 15, wata ran zai bai ankara ba ya ji har an yi biyar ɗin. Amma wani zai iya kiyayewa. Da haka su suka ce za ka yi ɗaya, ka yi 11, ka yi 21, shi kenan ka gama ukun ka wata. Ya ce kuma ya mar wasiya cewa ya wuturi kafin ya kwanta bacci. Abi Dharrin ma ya ce Annabi sallallahu alaihi ya mar wasiya cewa ya dinga yin sallar walaha. Ko da yake shi lafazin hadisin ba wasiya ya masa. Kullu salama ko ya ce wa yajzi min zalika min ad-duha ko.
Kenan sallah ce ita ma sadaka ce, sallar walaha. To an tambaye Aisha, hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha? Wai annabi yana yin sallar walaha kuwa? Qalat la, tace a baya, illa an yaji min magibihi, sai dai in ya dawo daga bulaguro. Annabi ya dawo daga bulaguro yana sallar walaha. Kamar hadisin Ka'ab bin Malik da yake cewa Annabi sallallahu alaihi ya kasance in ya dawo daga gurin yaƙi baya higa gida, ya biya ta masallaci ya yi raka'a biyu. In dai ya dawo daga gurin yaƙi kuma baya higowa gida da dare da hantsi, yana shigowa gida da hantsi kafin ya ƙarasa gida zai yi walaha, zai raka'a biyu ya zauna a masallaci sannan ya shiga gida. Haka a hadisin Ka'ab bin Malik ya ce. Haka a hadisin naƙudar Ummu Sulaimin ma, matar Abu Talha, lokacin da suka higo gida, suna higowa ta haihu. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya zo gida yakan ratsa ta masallaci ne ya sallah raka'a biyu. To kaga kenan ta tabbatar yana yi, amma ya dawo daga bulaguro kenan ko? To ba sunna ce kenan ta yau da kullum ba, sunna ce kawai ta lokacin da aka samu sarari ko? Ta ce baya yi sai dai in ya dawo daga bulaguro yake yi. Walahu anha ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli qattu subhata duha. Yace bata tace bata taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah subhata duha, nafilar walaha ba. In kace tasbihi zai iya zama zikiri, zai iya zama nafila. Wa inni la usabbihuha, kuma ni ina yi. Tace bata taba ganin sa ba, amma kuma yana yi, amma ita bata ta gani yana yi, amma kuma ita tana yi. Can Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'a wa yazidu ma sha. Kun gane? Muslim ya rawaito shi. Nan kuma ta ce baya yi sai dai in ya dawo daga magibi. Kuma nan kuma ta ce kwata-kwata ma baya yi, ba ta taɓa ganin yayi ba. Kuma kowanne hadisi ne ingantacce, kowanne Muslim ne ya rawaito shi, duk Muslim ne ya rawaito su. To ya za a yi? Eh?
Muke ɗan taɓawa. Muna ajiyewa.
Wancan ta tabbatar yana yi. To wannan korewar da ta ya nuna cewa ba ko da yaushe yake yi ba, ko bai zama da ita kullum kullum ba. Wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala salatul awabina hina tarmadul fisal. Salatul awabina, sallar awabina, mana awabina fa su ne masu sa rai, masu komawa ga Allah, mana masu sa rai da rahamar Ubangiji, su ne awabina. To sallar awabina ma'ana mutanen da suka bar zunubi suka kama biyayya ga Ubangiji saboda suna sa rai da rahamarsa.
To su waɗannan awwabinan sallarsu alamarsu ita ce suna dagewa da wannan sallar, shine salatul awwabina, sallar masu koma ga Allah. Hina tarmadul fisal, tarmadu in ka ce ramda ba zafin rana ba kenan, Ramadan ko tarmadu ma'ana lokacin da zafin rairayi ko zafin rana ya daki ɗan tinkiya yake tsalle. Yauhe ne mu anan kaga ai fisalu ana nufin ɗan raƙuma ko ɗan tinkiya ko ɗan saniya, lokacin da hantsi ya dake su suke tsallan nan da hantsi ko? Kamar yauhe ne?
Da hantsi kenan, kamar ƙarfe
Rana dai ba ta yi zafi ba haka ita
9.
Mu anan tumaki, 'ya'yan tumaki ma suna yi ko?
Suna yi.
'Ya'yan awaki in hantsi ya dake su ko? Ko hantsi ya daki rana suka taka kafar kofata suka ji zafin rana suke tsalle, ko kuma zafin ranar ya dake su suke warkajabe. To a wannan lokacin da mu kuma kaga mu yadda mu ce hantsi ya dubi ludayi, kowa da hausarsu ko? Su kaga hausarsu shine duk lokacin da hantsi ya daki ɗan maraƙa ko ɗan akuya ko ɗan tinkiya, za ga sun ɗan forigi a lokacin ko? To mu kuma da muka ce hantsi ya dubi ludayi, wai yaya ne dubi ludayi?
An fara jin yunwa.
Idan ma'ana shi karin maganar hantsi ya dubi ludayi karin magana ce ko haƙiƙa ne?
Hakika.
In hantsi ya daki in ya dubi ludayi me yake nufi?
Yunwa. An fara jin yunwa kenan.
Karin magana ne.
Karin magana ne, ba haƙiƙa ba ne. Hilu da yi kaga a lokacin da hantsi ya dube a ina yake?
Kaga bai ba da ma'ana ba.
A ba a cikin tukunya yake ba?
A cikin tukunya yake.
Kuma idan yanzu aka ce, misali yanzu aka ce ana yin ɗumame, ana yin ɗumame, kaga ai ludayi a haka yake, a kifaye ake, kifaye ake ko? Ake zunkuɗawa. Ko ba haka bane ba? Ana an kifaye ana zunkuɗawa, ana zunkuɗawa. To kaga idan ku tuwo yana na hantsi yayi, kaga yi ludayi kuma haka za a dawo da shi. Sai dai a dinga ɗebowa ana zubawa. Ko kaga da ai kifaye ake, ana zunkuɗawa, a zunkuɗa, a zunkuɗa, ba a buɗe shi.
Eh, kafin ya nuna ba.
Ludayi ba a buɗe shi, eh?
Na'am.
Amma in tuwo in ya ɗumamu, kaga hantsi zai ga cikin ludayi. To an fara raba tuwo kenan.
An fara. An fara rabo.
An fara rabo. وعن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الضحى 12 ركعة بنى الله له قصرا في الجنة. Wanda ya sallar duha walaha raka'a 12, to Allah zai gina masa gida a aljanna. Rawahu Tirmidhi wastaghrabahu. Hadisi ne da'if. Ima Tirmidhi ya ce hadisi ne garibi. Man salla duha 12 raka'a. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم بيتي فصلى الضحى ثماني ركعات.
Sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidana ya sallar walaha raka'a takwas.
Na'am.
A lokacin hajjatul wada'i ke ai fatahu Makka. Yayi sallar walaha raka'a takwas. Kaga ita tana daga cikin nafilar da ko a bulaguro akan yi ta kenan ko? Da sallar walaha da kuma sallar wani shafa'i da wuturi a bulaguro za a iya yin ta. Ko a bulaguro za a iya.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
Ta ce, amma kuma a wata riwayar masaukinsa ta je ta tarar da shi, sannan ya sallar walaha raka'a takwas. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahihinsa, amma hadisi na da'if. Amma riwayoyi da dama wanda suka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallar walaha raka'a takwas sun zo a cikin Bukhari da Muslim. Nan mun gama da
Babi ba.
babu, za mu shiga a salatul jama'a wal Imam ko?
Na'am.
Mu zai haka?
Eh,
Na?
lokaci yayi.
Ba wanda muka fara daidai Allah ya ba wanda muka kuskure Allah ya fi mana.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.